To, assalamu alaikum. To gaskiya mu a Maraban Kuka muna godiya ga Allah
Na'am.
Muna da tsari na shugabanci. Akwai shugaba, akwai mataimakin shugaba. Abubuwa kuma suna gudana yadda ya kamata. Inda shugaba bai da halin da za a aiwatar da wasu abubuwa, mataimakinsa yana zartar da su ƙwarai yadda ya kamata. Sannan kuma akwai sakatare, shi ma na aikinsa.
Ina ina ne ba?
Sakatare shi ma na aikinsa yadda ya kamata. Sannan akwai da tsarin kwamitoci wanda suna ayyukan su gwargwadon yadda ya kamata. Muna da abubuwa da dama da ake gabatarwa, musamman abin da ya shafi karatuttuka a masallaci. Muna da makarantar Islamiyya da ake gudanarwa ɓangarori daban-daban. Akwai ɓangaren yara ƙanana, akwai matan aure, duk akwai wani ɗan faɗakarwa ma na wani sabon tsari da aka shigar da shi, duk da cewa kila ba
Kukan shirya wa'azin yanki?
Eh, wa'azi na yanki? To shi ne akan ƙoƙarin gayyato ɗan wasu malamai daga wani haka ne su ɗan
Da sunan gari ko sunan yanki ko?
Eh, da sunan yanki.
Na. Yaushe kuka yi na ƙarshe?
To, na ƙarshe gaskiya duk ne da nake suna ba ɗan
Sakatare, yaushe kuka yi wa'azin yanki na ƙarshe? Wa'azin nan da ya yi nisa gaskiya. Ya ɗan yi nisa.
Shi ba ka ga azumi.
To in kun lura, duk waɗanda suke ba misalin kamin azumi ɗin nan, abubuwa ba sun yi nisa. Duk abin da ka bar shi wata ɗaya biyu ya tafi.
Ya baka da shekara.
Abin nan yana buƙatar tuntuɓa ne yau da kullum, tuntuɓa yau da kullum. Amma dai mun sani tun da sakataren ƙungiyar nan yana wajen ku. Wa alaikum salam.
Amma kamar wa'azi shi ne, amma kamar karatu masallaci ana yi.
A ai ko ina ana karatun masallaci. Karatun baya masallaci kuma ya gari ya mace. Ko kuwa? Eh, yadda sakatare yana garin ku, muna fata ba za a same ku a ƙasa ba. A same ku a tsaye, iyakan ƙoƙarin ga cewa abubuwan nan sun tafi. Muna da kwamitin sulhu a yankin?
A yankin mu?
Eh.
Muna da kwamitin sulhu.
Waye shugaba?
Eh, shugaban kwamitin sulhun mu,
Sakatare.
Alhaji Salisu.
Waye shugaban sulhu? Eh, na yanki. Oh, shi ne da kanshi. Kaga shi ya ma manta yana kira wani
Ba na manta ba saboda kan yi
Yawa, Allah taimaka. Dan yayi. Nisa'u Sunna. Wannan na san ba sa wasa ai. Wacce ita ce shugaba. Amma tana MSS ko? Tana MSS ne? Eh, na ai ranar da aka yi taron na ganta. Allah ne ya saka da alheri. Irin wannan shine muke magana. Mutum ya mai da rayuwar shi kawai ne zaman to na addini. Ba mutum ya ce zai je zuba taki ba zai iya zuwa taron rana ne na akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Bari in ba ku labarin da nake badawa mu. Akwai wani babban malami nan ɗan Murtaniya a nan Tudun Wada, Allah ya mai rasuwa. Wane sunan shi ma? Baba Ahmad. Ko? Kun gane shi? Baban su Mahmud. Baban su Khalifa. To shi wannan dattijan abokin Malam Abubakar Gumi ne na sosai. Allah ya gafarta musu. Akwai abin da suka shirya za su yi na aikin addini a Kaduna. Yana cikin shiri sai aka ji unguwa ta barke da ihu. Yana cikin shiri zai bar Zariya ya tafi Kaduna, sai unguwa ta barke da ihu. ‘Ya'yan shi guda uku da za su je Kano, sai aka dawo da gawansu a cikin mota, duk sun mutu su a lokaci guda. Sai ya fito yana faɗin alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina ta maimaita wannan kalmar alhamdulillah. Ya tattara ainihin dattawan uwa da wasu yara nashi, ya ce to a je a shirya yadda za a yi musu jana'iza. Ya kuma shiga mota ya wuce wajen aikin addini. Bai tsaya ba. A mu ne nan da mutum ya tashi da sahe ya ji kanshi na ciwo, sai ce kai, taron nan ba zai yi ba. Eh, ya'ya uku ba su hana malam barin gidan shi ya tafi aikin addini, saboda su waɗannan da suka mutu ai nasu ya wuce, abin da ya rage kawai addu'a. To yaya ne muke barin damar da Allah ya ba mu na ka cika sa lokacinka, amma sai mu ta wasa? Wancan matan shekaran jiya na ganta inda kuka yi taron nan, ka san na je wajen taron, amma na ki shiga ne, na ce kar in shishigi saboda ba gaice ni ba. Iyaka na waje sai na kwana kawai, sai na koma, tunda na ga taron ya yi kyau. Allah ya sa albarka. Malama, yaya Nisa'u Sunna? Ko muna tafiya daidai? Na ana ta wazuzzuka. Eh. Na. Na. Me kuka yi a ƙarshe-ƙarshen nan a wancan satin da ya wuce? Eh. Na. A ziyarci amara, an kai musu wani abu ne? Ya yi kyau, ya yi. Allah saka da alheri. Na. Ya yi, Allah ya biya. Akalla dai mun ji abin da ake gudanarwa. Ba za a rasa matsaloli ba ko sun ɓoye mana ba, ba za a rasa ba. Amma muna fata duk inda aka ce alkhairi ya rinjayi ko nasarori sun rinjayi matsaloli, matsalolin sai su ɓace a cikin nasarori ɗin. Allah ya ƙara mana nasara. Ina ganin saura yanki ne ko biyu?
Biyu kenan, sai kuma.
Ok, akwai kurku. Ka yi haƙuri, na manta. Ba yi ba. Yanzu ne za ka ja tambaya. Yaya yankin ka ba kana da matsala?
To malam, ina ne za a ce ba matsala? Ai ne sai dai maraba kuka da kace su da sanu. Amma matsaloli ba ai da su malam.
Menene matsalolin yankin?
Gaskiya alhamdulillah.
Na.
Ayyukan mu suna tafiya bakin gwargwado.
Na.
Kan matsala ne dai irin wanda ba a rasa ba yau da kullum. Domin kamar yadda ake magana cewa abu yakan ɗan yi sanyi, kamar aka yi caji kuma sai ya tashi sama.
Haka.
Yanzu kaga na ji kana tambaya ka ce yaushe rabon da kuma ai wa'azi ko ai kaza, to yanzu mun ɗan fuskanci damina. Duka ayyukan sun ɗan yi sauƙi, yanzu mun kasa biyu.
Gaba gaba ba a wa'azi da damuna.
Lallai kam alhamdulillah, gaskiya mu ayyukan mu na tafiya bakin gwargwado.
Na'am.
Daga shugaba.
Na'am. Yankin ka dama iyaka tuwon ƙwaryan garin ne kawai, ba wani ƙauyuka da suka shiga? Babu. Salanke su daban ne ko?
Salanke ma ainihin ina ganin hanya ma akwai ahalin sunna a salanken nan.
Amma yankinka ne Salanken?
A sarkin su daban.
A'a, ba sarki ba. Salanke ina ganin kamar suna da mawaye ne ba ko?
A'a, suna
Suna nan shi amma dai da wani ba dai su da ahalin
Kuma shikari.
Ok.
Shikari.
Ba mu da dai wakilci ne.
Wancan kuma unguwan sarkin Hausawa ƙarfe ne ko?
Ƙarfe ne.
Musa.
Kuma suna ɗan mawayi.
Suna ɗan mawayi ne.
Suna da mamaye.
Ɗan mawayi.
Ba kwa fuskantar barazana na abin da ya shafi in ana harkar maulidin nan? Saboda na ji kamar yankin nan naku an ce abin ya bunƙasa sosai.
Sai shi malam ya da a cikin faɗakarwar da malam ya mana ya yi bayani kan maganan tafiyar da al'amura, yanayin zaman lafiya. Kowa ka san yadda za ka zauna da shi. Amma maganan ƙungiyar ɗariƙa a Kurku, ai kowa ya sani, duk kewayen nan kusan in ce nan ne cibiyar ta. Sai suna hidimarsu, muna namu, ba mu da matsala da su.
Ka san kowane gari mukan ɗan samu rahoton shi.
Da an ɗan riƙa samu da can malam, kafin abin ya kai haka. Na akwai nan da Allah ya ji kanshi marigayi headmaster ya je, daga ƙarshe ma suka ƙoƙarin su hana wa'azin. Allah da ya taimako da yake da mutanen Mararraban dukkanin Allah ya taƙaita abu. Gaskiya alhamdulillah, mu ba za a ce ba matsala ba, amma dai mun gode ma Allah. Sai dai wannan taro ya ƙara mana ƙarfin gwiwar cewa mu ƙara yunƙurawa daga inda muke mu ƙara ƙoƙartawa.
Shugabannin ka duk sun cika? Kai shugaba, mataimakin ka.
Malam, ni har da goba na zo ma ni cif.
A to ai sai ka nuna mana uban.
A ga su nan ka ji nuna su nan wakilai.
Ba muna biyar ba.
Ba ka da suna ta faɗi ba.
To alhamdulillah.
Malami sakatare ma ya ce kurku sun yi yawa.
Mun san abin da ke faruwa. Babban matsalar da ɗan izala yake fuskanta, in Allah ya haɗa ka da 'yan bid'a suna kusa da kai, to akwai ciwo.
Sai wanda ya cuta.
Wallahi duk abin da ka gina sai an rusa shi. Ba ma kamar ƙananan yara da ake ƙoƙarin su fahimci addini, wallahi sai sun rusa. Kuma mu rahotannin da muke da shi wannan yankin, to dole watakila local government sai ta yi shiri na musamman ta tsananta yin wa'azuzzuka a wannan lokacin. Gaskiya in Allah ya so za mu sa wannan a cikin tsarin mu ga ya za a yi ko a shekara a ce mun yi wa'azi su uku a cikin lungun, saboda muna da labarin mutanen nan suna cin kasuwar su yadda suka ga dama. Eh, Allah madaukin sarki ya ɗaukaka musulunci a kan kuna da nisabu sunna ne sun zo? Akwai abin da suke aiwatarwa? Akwai abin da suke aiwatarwa? Kwanan nan me suka yi?
A to gaskiya kamar da yadda ne magana, ai yanzu abu an dai ƙara mana caji malam a kwanan nan gaskiya. To sai dai makarantu da suke yi na islamiyya kullum suna ƙare.
Ai na fuskanci wannan shugaban giant ne, aiki zai sosai.
Malam anya.
Za mu taimaka da Allah ya taimaka. Kyale su haka nan ko?
Da sa suna gaske ba.
Sa sunna na Kurku. Kurku ma fa garinmu ne fa. Allah kuwa. Mai gidana Alhaji Umar Kurku marigayi ba dan can ba ne. A na ina. Ai sun san da wancan, wancan ya sani.
To wannan fa shi kuma kane shi.
A wannan ban je ciki. Malama.
Assalamu alaikum.
Imam na da magana.
Ya aka yi ba?
Na ji shugaba ka taɓo wata makala ce game da abin da ya shafi shirya wa'azuzzuka. Duk da cewa bai shafi yankin ba, amma ina mai ba ma local government shawara wanda na tuntuɓi ainihin gunduma ne, abin ya shafi gundumar da ma hawaye.
A garin shi ɗin?
A'a, wa'azin da za na za ka kai bayanin za a shirya na local government. A wannan shi ne na ce bai shafi nan yankin namu ba, amma yanki ne na gunduman ɗan mahawaye. Jin kwaɗayin da na ce za a shirya wa'azin shi ne nake roƙo, nake ba da shawara idan ta shirya a shirya wa'azi ga wannan garin da nake so in yi bayani a kai.
Akwai yan izala a garin?
Eh, akwai.
Yawa, saboda ka san matsalar da ake fuskanta, gari ba ɗan izala.
Eh.
Ka je ka ce ka kafa wa'azi, ka je to na faɗa ne.
Akwai rigima gaskiya.
Yawa, amma akwai ɗan izala tsayayye ko da guda ɗaya ne, sai a je ƙofar gidan shi a ce shi aka zo yi ma wa'azi.
Da masauki.
In ana wa'azin ma a ce a rinka cewa wane ka ji tsoron Allah. Da an yi an yi sai a ce wane kai fa muka zo tunatarwa, ka fa ji tsoron Allah.
Ya zauna lafiya.
Ya
Jima da ɗan mahawayi na akan a gudanar da wa'azi a wannan yanki, to amma kuma abin ba a kai ga cin nasara ba. Shi ne Nasarawan Kuringa.
Gaba. Nasarawan Kuringa.
Eh, saboda mun taɓa zuwa wani wa'azi a garin da wa'azin da bai yi ba. Don haka aka yi mana kuri.
Ai mun san matsalan wannan garin.
Yawwa. To jin da na ji an ce za a shirya wa'azin shi sa ni kuma sai abin ya sai ya bijiro man.
Yanzu abin da za ka yi, ka ƙara tuntuɓan shugabanci na ɗan mahawayi.
Na'am. To.
Malam, wannan wurin ba a zuba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Fitina ce kawai. Mutanen da suka je, kai ka manta abin da ya faru, ka tuna abin da ya faru. Har yanzu suna nan a haka.
Amma an yi haƙuri duk zai wuce.
Lokaci na nan zai zo. Lokaci na nan. Saboda har yanzu nan babu da gidan mutum ko mutum ɗaya wanda yake zai iya ɗaukan abu. Har yanzu ba a samu.
In aka samu ɗan izala a gari matsoraci, tahiyar ba za ta tafi ba. Amma an samu mai tara a radu da ka, sai ce a zo kawai. Ba abin da zai faru kuma, wallahi ba abin da zai faru, tunda ba cin mutunci za a yi. Allah ya samu dace. Samu sunna ba. A ƙyale su.
Ba ki da abin da za ki ce ko?
Ai na ce mata malam.
A'a, ka san ba iya cewa da ba shi.
Na'am.
Ko idan an ce
Ai naka daban, naka daban.
Shi ne ai.
Kuna da makaranta, ana kuma karatu. Amma da ai yayi, Allah ya sanya albarka. Ina ganin
Wancan magana da kai ka ce in dai wuri da ɗan izala ko da mutum ɗaya ne. To abin in aka yi haƙuri zai zama alkhairi.
Insha Allah.
Wato akwai wani wuri wanda yake yankin Sabon Gari Local Government. Wannan gari ina jin ka san shi. Saka Daɗi.
Saka Daɗi.
Eh. Ka dai san Saka Daɗi.
Eh.
Yanzu maganar da ake ciki a shekarun baya, in ka ce ma kai ɗan izala ne, to sai dai mutum ya kalle ka kawai maka kallon jaki. Amma Allah da ikonsa, da rahamansa, da baiwansa, da buɗinsa, da hikimansa, da taimakonsa, yanzu 'yan izalan da ke Saka Daɗi sun yanke 'yan ɗariƙan da ke Saka Daɗi. Maganar nan da ake ciki ma yanzu suna da masallacinsu na Juma'a. A yanzu haka maganar da ake ciki. Kuma jigajigan 'yan ɗariƙan 'ya'yansu ne suka karɓi ainihin su ne jigajigan na ahalin sunna. Sun tafi sun bar dattawan da ma kama kan rawani.
To alhamdulillah, kusan kamar yana ƙara mana ƙarfin gwiwa ne cewa mu sa haƙuri, mu yi haƙuri. Duk wurin da muke ganin kamar zai wahala a shige shi, za a shige shi.
Insha Allah.
Za a shige shi. Na tuna 1982, 82, 1982 ina aji shida firamare. Aka je wa'azi Kano. Kano ne. An gane Kano? Kano wani ke magana, aka je wa'azi Kano ta ƙi shigowa. Izala ta nemi ta shiga Kano ta ƙi shigowa. Lokacin shugaban Izala shine Gado da Masin Kano, Alhaji Habibu Gado da Masu shine shugaban Izala. Amma Kanan ta gagari shigowa, 'yan ɗariƙa suka hana. Aka dawo aka sake shiryawa, aka ce a ƙyale Kanan a shiga Getso, Getso, garin Getso, nan yammaci da Kano. Aka shiga, za a je a shiga Getson, sai da aka kashe mutane biyu 'yan Izala. Ta ƙi shigowa. Amma duka waɗannan garuruwan yanzu, kai sunna ma yanzu fa Kano ma tana cewa mata ma fi Zariya sunna. Ko kuwa? Duka duka shekarun nawa? 30 da wani abu ko kusan 40. Amma nasara ya sauka. Wannan ɗin ma mai haƙurin, insha Allah tafiya za ta kai. Kawai abin da ake so tsayawa, istiƙama.
Shi ake nema a wajen mu da muka yadda wannan ita ce hanyar gaskiya, to a gan mu akan gaskiya kuma mu yi kamanceceniya da gaskiya. In muka yi wannan, insha Allah tafiya za ta. In mutum yana ganin shi wani babban fir'auna ne a gidansa, sai Allah ya fito da Musa. An gane? Allah ya taimake mu. To, sai shika. Gaba ai ba sai mun kara ma wasu tambayoyi ba, mu ƙyale ka kawai. Ba ni san a gajiyar da kai. Kawai dai abin da nake hange a shika, na daɗe ina hangen shi amma ban sani ba. Dama na ce sai na zo nan sai in faɗa in ji, amma a matsayin tambaya ne. Ko yankin shika shine ya haɗa da har unguwar Katsinawa, shine ya haɗa, shine kuma ya kama har unguwar su Malam Hamis can hayin. Ba kwa ganin yankin nan yayi yawa gaba? Muna fa san izalan ya faɗaɗa ne, ya ci gaba. Don haka dai ni zan bar abin a matsayin shawara, a ɗan ƙara wani yanki mai guda ɗaya.
Da sun samu ne a ƙara ya kai uku ko huɗu.
To a yi don Allah, saboda zai ba wasu dama su shigo su yi aiki. An gane? Amma shi ka bana tuhuman ku da wani matsala sai wannan wurin ya yi faɗi da yawa. Allah ga wata malam.
Sai ka haɗa wani duk ba yanki.
Wajen Malam Hamisu ma shi kaɗai ma an mashi yankin shi ba zai birge. Ko malam? Bari har a yi wasu Malam Kasimu can a gangaro a gangaro ka shika tana da yawa.
Yanki tana da ba yanki ba kakaf ko lokacin gani ba yanki.
Ba yanki mai girman ta.
Ko yanki wajen
Ko ina muna sa ido muna kallon yadda
biyar ne ba a giwa. Shi kawai bakin kwari giwa.
Eh. Allah ya samu dace. To ina ganin wannan ta a shika wa yankin shika. Na?
Wani ce?
To alhamdulillah, ai mun ji daɗi da kuna taimaka ma shugaba, alhamdulillah. Na a shika kake? To yi magana.
Zan yi magana, zan ɗan kawo matsala ce ta bai ɗaya, ba wai magana ta shi ba.
Duka.
Eh, gunduma gaba ɗaya.
Wannan matsalar da ya kasance a kawo mana na rashin tsara manufa.
Tsara.
Tsara
Tsara manufa.
Na'am.
Na aiki.
Na'am.
Gaskiya zan ce wannan matsala ce wanda ko ina akwai.
Na'am.
Wanda kuma ya kamata a ce a misali matakin shugabanci na ƙaramar hukuma, a ce duk shekara a ce ana neman misali tsarin manufar ayyukan da zai kasance kowace gunduma za ta yi shekara ta turo mana.
Na'am.
Matakin gunduma, kowane yanki ya turo mana tsarin ayyukan da ya kasance ke zai yi na shekara.
Na'am.
Akwai buƙatar misali a ce akwai wannan
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Kar ka samu damuwa. Kamar yadda na gaya maka, gyara muke tun daga ƙasa, mu samu mu kammala. Nan gaba ma za mu ce kowane yanki ba mu tsarin aikinsa na shekara da nawa suke ganin za su kashe na kuɗi. Kowane aiki za a yi allocating kuɗi kaza za a kashe akan kowane kuɗi. An fahimta yi, da kuma hanyoyin da za ku bi ku samu kuɗin. Duk wannan muna yin tsari. Amma komai muna so mu tafi da shi ne kaɗan kaɗan kaɗan, yadda insha Allah izalar dai za ta zanto wata tafiya ce wanda za ta zanto abin koyi, ba abin alfahari ba. Allah madaukin sarki cikin ikonsa ya sa duk lokacin da muka haɗu da shugaba na jiha, yana mamakin yadda ake yin abubuwa ne. Har ma in muka kai mashi rahoton ɗinmu na ayyuka, yakan ce to shi ma daga nan ne yake samu yana kwafa ya yi wani aiki. Don haka yadda muka taso ɗin nan muke wannan abubuwa, za mu kai inda kowace yanki za ta sami work plan ɗinta, za ta samu tana da shi, ta ajiye kawai, ta san a shekara mai za ta yi. In Ta gama wannan ne ta shiga wannan, ta gama wannan ta shiga wannan. Zai zanto muna tafiya akan tsari da izinin Allah. Amma mai haƙuri, duk za mu cimma wurin insha Allah.
Guda uku ne.
Na'am.
Na biyu shi ne akwai an yi magana, an janyo hankalin a kan iyaka mutum ya iyakan bakin ƙoƙarin shi wurin sauke amanar da aka ba.
Na'am.
An janyo hankalin mu akan mutum ya iyakan bakin ƙoƙarin shi wurin sauke amanar da aka ba shi.
Na'am.
To akwai lokacin da takan kai ajizantaka ko kuma rauni na ɗan adam.
Na'am.
Zai iya yiwa misali a ce dai idan misali aka ce an tasa ni da aiki guda ɗaya, misali kila a matakin gunduma. A ce an tasa ni da aiki ƙwara ɗaya, to akwai yiwuwar cewa zan iyakan bakin ƙoƙari na wurin aiwatar da shi.
Na'am.
Da amma a ƙarshe zai iya yiwuwa ya zama da cewa bayan aikin da ya kasance kuma a ce ina da wasu ayyukan guda biyu wanda ya kasance duk aikin misali ƙungiya ne.
Gaskiya ne.
Wanda a sakamakon haka wannan ƙwara ɗayan da misali nake da karsashi a kan shi ya zama da cewa waɗancan guda biyun sun kuma hana wannan tafiya.
Na'am.
To shi ma gaskiya waɗannan akwai irin waɗannan ko ba gundumar mu kaɗai ba, na san gundumomi da yawa akwai wannan.
Wannan shi.
Da yawa, eh.
Ƙarancin mu ne ya kawo.
Yawa.
Shi yasa nan yanzu muka ce a ɗan buɗe wannan yankin.
Na'am.
Yankin shi kaɗan na ɗan ƙara buɗa ta. Zai ba wasu dama in da kana aiki biyu, yanzu watakila a baka da ɗaya, wasu kuma su karɓi sauran. Ka fahimci hikima?
Na'am.
Eh, shi ne hikimar yin haka ne. Kuma ba wai nan kaɗai muke hange ba, duk wuraren da muka je irin wannan tattaunawa ta taso, mukan gano abubuwa da yawa haka, kuma sai a ta ba da shawarwarin ana gyara. Ina fata wata rana za ka ga an dawo an baka da muƙamin ka kai kaɗai, saboda duk an samu masu riƙe sauran. Amma yanzu ko ka ba wani wanda bai damu da Izala ba, ba zai ba. To maimakon kar ya yi ɗin, gara kai ka riƙe, ka taɓa can kaɗan, ka taɓa can kaɗan, a ɗan samu wani abu. Ka fahimce? Allah sa mu dace.
Sai na ƙarshe, da yake na ji shugaba ya ɗan yi magana akan
Bari ya gama.
Da yake na ji shugaba ya ɗan yi magana akan abin nan shine kusan ko ina wannan matsala ce, kwamiti kaza ko yanki kaza ko gunduma kaza, matsalar kuɗi.
Matsalan?
Matsalar kuɗi. Wanda an yi magana akan cewa aiki ne na shugaba ƙoƙarin yadda zai kasance a samar matafiya da hidimar yadda za a samu.
Gaskiya ne.
To dama shi ne tunanin cewa ko misali a matakin ƙaramar hukuma akwai wani misali matakai da ya zama da cewa daga matakin shugabanci da ƙaramar hukuma na yadda aka so su kuɗi wanda zai kasance a ɗan taimaka masu gundumomi da kuma sauran yankuna a wasu 'yan dabarbaru.
In sun sami kuɗin ya sauko har ƙasa?
Yawa, a wai dabarbarun da zai kasance su samar da kuɗi.
Haka ne.
Sai so su da kansu.
Akwai hanyoyi da yawa da ake bi wajen neman kuɗi. Na farko dai, duk wanda ya yi imanin cewa wannan aikin Allah yake yi, to kuma sai ya yarda cewa dukiyar shi na wannan aikin. An gane? Dukiyarsa ya zanto na wannan aikin ne. Wallahi, wallahi, kun ga tafiyar nan da muke yi, aljihun yakan sha wahala wani lokaci. Akwai daga cikin wanda za ka gudu ka bar gidanka, wallahi abincin da za a ci ba ka bar musu ba, za ka je ka wannan aikin. Ba ka san wannan aikin a zo a same shi an samu matsala. Za ka bar gidanka sai sun ganka. An gane? Yanzu misali, in ana neman hanyoyin kuɗi, muna da kwamitin noma da kasuwanci a matakin ƙaramar hukuma. Shekaru 2 da suka wuce ko shekara 3 ne, an jarraba noma. Ɗan abin da aka samu an sake maimaitawa, an jarraba noma. Bana ma muna ƙoƙarin mu sake sa su su jarraba noman wake in lokacin yayi, farin wake, don mu ga ta wannan hanya insha Allah za mu samu wani abu. Sannan a wannan masallacin, baka manta ba, kamar shekara 2 kenan, August in ya zagayo shekara 2 kenan, mun jarraba wani abu na buga aikace-aikacen mu na shekara. Muka yi wani mujalla haka, muka zo muka kaddamar da shi a wannan masallacin. A cikin kuɗaɗen da aka yi alkawari, har yanzu ba mu karɓi rabi ba. Har yanzu Wataƙila ɗan abin da aka tara a nan ɗin nan suka shigo hannu su ne kaɗai suka samu, amma sauran wannan abokan 'yan siyasa sai a hankali. An gane ai. Ko shekaran jiya ma muke magana, muka ce wani ba muna hobe shi kuɗi 500,000. An yi alƙawari a nan masallacin, har yanzu kuɗin ba a karɓe su. Kuma kaga ba za ka je ka ce kana jiran wayannan kuɗaɗen ba kamin ka motsa ka yi aiki. Ga malam, motar shi akan wannan aikin ta kwanta, ya ɗauko ta mata, matar shi ita ma yanzu ta kwanta mota da ako ta daɗe ta kwanta akan wannan aiki. Saboda haka duk mai imanin cewa aikin nan Allah dai muke mawa, kuma fatanmu shine Allah ya karɓi ranmu muna kan aiki, ba a ce a kuma mun samu wani abu mun koma gefe ba. Allah ya kiyaye. Mu yadda da abin da muka samu za mu iya saka shi don wannan tafiya ta tafi. Kar mu zama kamar yadda mai takardar ɗazu yake faɗi cewa wasu suna tafiyan nan ne don me za su samu a tafiyan. Kai co, abin da aka samu a wannan tafiyan shine kake sa ran ka samu wani abu a ciki. In za mu tafi nan wani lokacin sai an tsaya, sakatare ya kawo, wane ya kawo, wane ya kawo, a haɗa, sannan a samu wanda za a zuba mai. Shi ma mai motar ya haƙura da nashi hidiman mota ya ba da ita a sa mai a tafiya. A haka ake tafiya. Muna fata nan gaba in Allah ya sa ku matasa irin ku masu son izala kun fito kun shiga harkar siyasar nan. Wannan siyasa yana da muhimmanci a shiga. Ku shiga ku tsaya takara. Wataƙila in kun hau wancan wurin, in mun je a matsayin mu na yin izala, kun san muna tare da ku, za ku yi wani abu. Amma matsawon muna yin baya, ba a shiga mene, ba a shiga siyasa, ana kyaman siyasa. To 'ya'yan banza ne za su ta hawa kuma su yi ta cin ubanku. Ka je neman wani abu su ce ai ba mu san ka ba. Saboda haka sai mun daure, musamman matasan masu ilimin nan na boko da suka yi nisa. Kamar su Dakta ɗan yaro nan gaba ya kamata ya fara tunanin ba fa zai tsaya a jami'an nan kaɗai ba. Abujan nan wallahi irin su suna da yawa. In suka je can yanzu ka kalle shi ba, yanzu Allah kaɗai ya san me ya baro ya zo nan. Hankalin shi na nan sai da ya zo. Akwai mutane da yawa waɗanda yake su ba addini ne a gabansu ba, za su zo nan ba, za su zo nan. Amma dai muna ta addu'a Allah ya kai mu lokacin da ire-iren matasan ga mu nan da yawa, dama zai zo mu samu, Allah ya ɗaukaka mana addinin sai ya huta da wannan girman da muka samu. Amma dai yanzu gaskiya ana ta Bahaushe ya ce kaza fa tana zuba, tana zuba, gashin ne yake sa ba ga zuba. An gane? Allah ya rufa mana asiri. Shugaba, ka so kai magana.
Eh, na so wato da yawa mutane suna cewa an ba da mukamai an ba wani.
Na?
Mutane da aka yi wannan wani lokaci an ɗauki mukami guda an ba wani, an sake ba shi wani mukami. Wani lokaci ɗan uwa yake yi, wani ka ba shi mukami ɗaya ya riƙe sauran matsaloli, sai ya zo yana neman taimako a dalilin wannan mukami. Wani ka ba shi biyu zai yi biyu, kuma yana neman ƙari, zai sa zuciyar shi abin da zai yi. Wannan shi ne ɗabi'a. Da yawa mutane in ka ba su wanda ba za su iya ɗauka ba, kuma suna kukan cewa an hana su ɗaukaka da kai. Taimako ne. Akwai wanda kamar misali, akwai wani wanda yake in ba su mukamai nan ya da mukamai guda uku, kuma a guda uku yana nan ya zai taimako yana yi kowane lokaci.
Ba ga Malam Ahmad Sirajo ba, ba ga shi ba lokacin yan kwanakin nan da bashi ai mun ji jiki.
Ga wannan zaune yana da mukamai wajen guda uku, kuma duk mukamin da ka ba shi zai yi ko da abin da zai yi.
Akwai abubuwan da yake ma ƙungiyar da muka rasa shi ɗin nan, an ji jiki, ina gaya maka. Wallahi.
Kuma da ka ba shi muƙami ne a zuwa ce zai iya yin da muƙami. Wannan kuka ya kamata a daina irin sa, a ga cewa shin muƙamin abin da aka ba shi ya yi abin da ya kamata ko bai yi ba.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi. Duk kun ji maganar da shugaba ya, ba sai na maimaita ba.
Insha Allah ya kamata mu kawo ƙarshen wannan zama, amma kamin in ajiye zan so Dr. Ɗan Yaro zo ya sa albarka wannan. Dakta, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A shugaba na wannan ƙungiya a local government namu da Giwa da sakatare da Allah shiga malam malamina malamin da kuma shugabanninmu na gunduma da kuma sauran yankuna, muna ma kowa barka da zuwa da kuma sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai zan ba da haƙuri, amma a gaskiya na san da wannan taro kuma an mun text ɗin shi tun satin da ya gabata, kuma a jima mun haɗu Malam Sirajo ya ƙara tuna mu, amma saboda wasu abubuwa da suka shafe nake ƙara ba da haƙuri cewa ban samu shigowa ba sai dai yanzu. Da fatan abubuwan da aka tattauna Allah Ubangiji ya sanya albarka a ciki. Abubuwan da aka jawo hankalin mu kai, Allah Ubangiji ya ƙara mana ƙwarin gwiwa kuma ya tabbatar da mu akan wannan aiki. Kamar yadda malam ya ce, Allah Ubangiji ya sa mu mutu a kai, ba mu samu mu kai wani wuri mu bari ba. Kamar yadda shugabanninmu suke dage suke yi suka mutu a kai, mu ma Allah Ubangiji ya sa mu mutu a kai, kuma Allah ya ba mu ikon ba da gudunmuwan da ya dace don ci gaban wannan ƙungiya da ci gaban wannan addini namu baki ɗaya. Duk abin da ya kamata a ce an riga an ce, ni kana zo latti, ina ba da haƙuri kuma ina godiya da wannan dama da aka bani ce wani abu, kuma ina fatan Allah Ubangiji ya sa a ƙarshen wannan al'amari kowa Allah Ubangiji ya mai da shi gida lafiya.